To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu da muka tafi na rabin lokaci. To a daidai wannan lokaci za mu shiga zagaye na ƙarshe na wannan shiri na Afirka Gari ya Waye, wato shirin tattaunawa, wanda kuma mukan gayyato fitattun mutane ta ɓangarori daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masu masana kan harkokin tattalin arziki da tsaro da ma wato sauran batutuwa. To a yau dai, kamar yadda aka gani, watakila an samu canji, inda a yanzu haka mun karɓi bakuncin wato manyan baki ne guda biyu wanda an saba jin su, ko da yake zan iya cewa ɗaya daga ciki ba bako bane ba, ya taɓa shigowa cikin wato wannan shiri namu kuma an ga fuskarsa, amma zan iya cewa ɗayan da watakila sai mun gabatar da shi za a ga kowa ne. Amma da farko bari in fara gabatar da shi a Alhaji Sanusi Lalan daga nan hannun dama na, wato wanda yake dan gwagwarmaya ne, dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda ya saba bugo mana wayoyi daga wato a jihar Zamfara a Gusau, yana ba da gudumawa tun kusan wato fara kafa wannan gida a shekarar bara. A Alhaji Sanusi, barka da shigowa.
To Malam Umar, barka da ƙoƙari.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
To madalla. To sai kuma daga nan haguna akwai wato Alhaji Abubakar Dan Hausa, shi ma wani jajirtacce ne wanda aka saba wato jin muryarsa amma ba a gan shi ba, amma wannan karo mun karɓi bakuncinsa a nan headquarter mu da ke nan Abuja, inda kuma wato za mu tattauna da shi a cikin wato wannan shiri. Shi ma dan siyasa ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Alhaji Abubakar Dan Hausa, barka da shigowa.
Barka da haka.
To masha Allah. To a yau, kamar yadda na faɗa, mun karɓi bakuncin waɗannan jajirtattun mutane da suka daɗe suna ba da gudumawa a wannan tasha ta wato fuskoki daban-daban, musamman kan harkokin siyasa da ci gaban Najeriya. A bari in fara da kai Lalan, tunda yanzu kai kamar ba bako ba ne.
Gaskiya ne.
Me ya kawo ku Abuja ne?
To alhamdulillahi, kamar yadda aka saba, idan abubuwa suka zo za ku zo ku bi haƙƙinku kuma ku nemi mafita.
Haka ne.
Kamar makasudin zuwan mu wannan gari na Abuja, duba da abubuwan da suke ta wakana na siyasa, ka san mu 'yan siyasa ne, kuma inda da aka taba mu za mu zo mu kawo koke domin a diba mana. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ba mu ƙwarin gwiwa na cewa mu shigo wannan gari na Abuja, mu je mu ga uwar jam'iyya ta PDP ta ƙasa da kuma su shugabanni domin mu ɗauki mataki game da abin da ya faru da jam'iyyar mu a jihar Zamfara.
To bari in dawo kanka dai, tambayar duka iri ɗaya ce duka. Wai an ce, ko da yake waccan karin magana ta wai dodo guda akan yi wa tsafi, wasu na cewa ya kamata a yi wurgi da ita tun da yanzu an wuce lokacin tsafi, amma dai ina jin duk manufar ɗaya ce ko?
Eh, duka manufar mu ɗaya ne. Saboda ka san kamar yadda ka faɗa, yana da kyau a ce yadda ma muka dai daɗe ba mu gan ku ba, yana da kyau a ce mun zo mun fahimci juna da mu da ku, mu tsaya mu gaisa. To yana daga cikin abin da ya kawo mu.
Kai ba ai ba mu ma taɓa ganin ka ba, sai muryar ka ne masu kallon mu dai da mu ɗin kan ba muke ji.
Eh, gaskiya haka ne.
Musamman da su Awwal a faɗaɗa, shi ma muna tare da shi, amma zai shigo cikin shirin wato sharhin jaridu a yau. To ina ga bari mu tsunduma cikin harkar siyasa ɗin, tunda dukan ku 'yan jam'iyyar PDP ne. Mu duba kamar misalin a jihar Zamfara, mu fara da wannan shari'a da aka yi na Dauda Lawal Dare, wanda a baya kotun nan ta soke wannan zaɓe na fidda gwani, aka sake zaɓen nan, abinda ake ganin kamar an yi shi bisa ka'ida, sai ga wani hukunci kuma na nuna cewa ma babu ɗan takara a jam'iyyar PDP, kamar da yadda ya faru da APC ɗin a jihar Adamawa. Wani ƙarin haske za ka yi akan wani?
To alhamdulillahi, Alhaji Umar, kamar yadda kai bayani, hakikanin gaskiya mun samu kanmu a cikin wani yanayi na rashin jin daɗi, domin ita shari'a idan aka ce baka yi nasara ba a wannan lokaci, ba za ka ji daɗi ba. Amma menene, idan kana da tsayayyen kwararan hujjoji da kake ganin cewa shi alkali ya iya fahimta shi, to amma da yake Najeriya ƙasa ce wadda take da daɗin zama da cikakken iko, kana da damar ka ɗaga ƙara. Kannan kamar da ka yi bayani, shari'a wannan kotu da ta yi wannan hukunci na farko, ta yi hukunci ne kwatankwacin abin da ta sake yi, domin wannan alkali da ya wannan shari'a shi ya ce a je a sake zaɓe. Bai ce ga ranar da za a yi zaɓe, amma ya ce a je a sake zaɓe, domin ba a rusa doka ta ce a je a yi wannan zaɓen, ba mu rusa wannan hukunci, wannan umarni da kotu ta baya ba. Aka je aka shirya zaɓe, aka zo kuma Dauda Lawal ya sake cin zaɓe, domin wannan ɗan takara shi Dr. Dauda Lawal Dare Idan za a yi zaɓe sau 1000, Shi zai lashe, domin abokin hamayyar shi mutum biyu ba zai iya samun ƙuri'a biyu ba a wurin zaɓen nan.
to shi zai lashe.
Saboda dalili, da yana siyasa an san shi, an san yana gwagwarmaya, amma daga baya saboda harkoki na yau da gobe, duka jam'iyyar da ya shiga sai an yi wannan da shi. Ya yi da Abdulaziz Yari har Supreme Court, ya yi da shi Matawalle shi ma har Supreme Court. To kuma yanzu ga yana yi da Dauda. To kaga shi da ma inda duk ya ga cewa akwai alamun nasara zai shiga ya dagula wannan lamari. Domin wannan shari'a mun tabbatar da cewa mun bi dokoki na doka kamar yadda alkali ya bada umarnin cewa a je an sake zaɓe. Amma sai ga abin ban mamaki, wannan kotu ita ta fara zartar da hukuncin cewa ta rusa, kuma aka sake kai mata ƙara, kuma ta sake cewa ta rusa, ba a bi doka ba. To amma inda mai hankali ya kamata ya saurara bayanin alkali, ya ce an saba dokoki kamar dokar zaɓe ta wadda ta ƙunshi ta yi bayani game da za ka gabatar da tsarin zaɓe, cewa kafin ranar zaɓe sai ka ba da wa'adi na notice na cewa ka rubuta ma 'yan takara da kuma hukumar zaɓe da jami'an tsaro. To duka wannan babu mataki guda da wannan jam'iyya ba mu bi ba. Mun bi zaɓe, mun yi bi doka kwatankwacin yadda doka ta tanada. Domin menene? Babu ɗan takara guda da ba ba kwafi na cewa ga ranar da za a yi zaɓe.
To yanzu a ƙarshe dai kuna da ƙwarin gwiwa a
Ai ƙwarin gwiwar mu ma ai ya mafi na da. Ai duk lokacin da aka ce an samu tangarɗa, wani ya nuna baƙin ciki ko hasada a cikin wannan al'amari, to za a ga shi ɗan takarar namu da ta Dauda Lawal Dare ya ƙara samun kuzari, ya ƙara samun mutane sun hito suna jajanta mishi da nuna cewa lalle yanzu ma aka fara wannan tafiya.
Wato kamar karin maganar da Bahaushe kan ce, hasada ga Taki.
mai rabo taki ce.
To bari in koma ga ɗan Hausa. A ɗan Hausa, an yi zaɓen ƙananan hukumomi a jihar ka ta Niger, amma bisa ga abin mamaki, duk hankoran da kuka yi ta yi, duk ƙarfin da ake ganin jam'iyyar PDP na da shi a jihar nan, ba ku samu wasu ƙuri'u da suka taka kara sun karya ba. Me ya faru?
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, lalle an yi zaɓe a, za mu kira shi zaɓe tun da haka ake kiran shi a jihar Niger, amma ni dai ba zan kira shi a zaɓe ba. Don abin da ake ce mazaɓe, za a je ka kowa ya gwada irin farin jinin da Allah ya bashi a jama'a su zaɓe ka. A maganar da muke gaya maka, to tun da ai wanga zaɓen, ka sani irin ƙarfin da ke ga gwamna, kamar yana so a ce ya zarta shari'a. Abin ga PDP ta ce ba za ta shiga zaɓe ba saboda cika sharuɗan da ba a yi ba da sauransu. Amma idan gwamna ya ce ga abin da yake so, to ni a Najeriya na kan ga kamar ba wanda ya isa ya ce mashi ba haka ba ne. Zaɓe lalle kamar irin Kwandagora da yake ana iya haskawa ma 'yan jaridu su gani, a Kwandagora wani sashe sun ɗan aji akwatai, amma yanzu kamar na riga local government, kai dan APC ma shi da kanshi yake cewa wai an ce za a yi ana zaɓe yau, abin ma na bashi mamaki.
Shi ma wai.
Shi wai ma zai ke faɗin wai za a yi zaɓe yau. To wanga zaɓe ne wanda tun da nake ni dai na sa ana magudin zaɓe da makamantan shi na ƙaramar hukuma, amma ban taɓa ganin irin wanga ba. To abin mamaki da yake ƙara ɗaure man kai, ala kulli halin akan magana da cewa kuma abin da kowa ya sani, su dai ƙananan hukumomi su ke kusa ga talakawa na ƙasa duka, amma hukumar zaɓe ta jiha sai ta ga dama haka take shiryawa. Amma abin mamaki, ita hukumar zaɓe ta national ita ta bat hukumar zaɓe ta jiha ta ci gashin kanta, ta murƙushe wanda ta ga dama. Kuma alhali duk da za a yi koka akan yi magana akan cewa yana da kyau a kula da talakawa a ƙananan hukumomi, don saboda ƙananan hukumomi suke tare talakawa. To amma ba haka ba. To wanga zaɓen sai mu kira shi zaɓe kamar da kuka faɗa, amma magana na gaskiya ba a yi zaɓe ba ko ta ina, ba inda aka yi zaɓe ba.
To me kake ba hukumar zaɓe shawara akan zaɓen ƙananan hukumomi?
Alhamdulillah, abin da muke ba hukumar zaɓe shawara, yana da kyau kamar yadda idan aka ce za a yi zaɓe na ƙasa, jiha bata isa ta kawo wani nata tsari ba. To yana da kyau a ce hukumar zaɓe yadda take da wanga hange da tunani, to yana da kyau zaɓen sai ta shirya na ƙananan hukumomi a haka a ɓangaren ta, saboda ta tausaya ma al'umma, saboda ta ɓangaren ta ne abu ke hito ma al'umma da sauƙi.
shirya ƙananan
Amma idan an ce a bar jiha, ai in an ce ma jiha, gwamna ma ne kaɗan shi ne ma hukumar zaɓe.
To wasu na da ra'ayin cewa sau da dama idan gwamnati tana mulkin jiha, idan ba a samu ƙananan hukumomi da 'yan majalisa duka a jam'iyya guda ba, to sai ka ga ba a cimma romar dimokuraɗiyya ɗin da ake magana ba. Kai ma za ka so idan jam'iyyar ka ce ta PDP ta lashe haka?
To alhamdulillah, PDP ta taɓa yi. Abdul Fatah Umar Gombe, gada kamanta mun an yi shugaban, an yi ƙananan hukumomi, an yi kansiloli duka na adawa a tun lokacin, saboda an kwatanta bisa ga yanzu.
A lokacin Babangida.
Bari in ɗauko maka ma a lokacin, bari in dawo maka a maganan a lokacin Babangida, tun da ka kawo lokacin Babangida.
Eh, to ai ta ce.
Shi mai girma gwamnan jihar Neja, Alhaji Abubakar Sani Bello, ya an taɓa bashi kwamishina. Mu da kanmu muka yi ayari, muka tashi muka je mashi murna an bashi kwamishina. Tun da muka je a Mina 12 na rana, mu ne ban ga Abubakar Sani Bello ba sai misalin ƙarfe 9:30 na dare.
Me yasa?
Yana wurin aiki. Da zuwan shi muka zo gidan shi, ya ga aka gaisa da mutane, sai ya ce, "Wai haka aikin gwamnati yake? To in dai haka aikin gwamnati yake, to ni ban iyawa." Sai mutane suka ce, "A ranka da ɗaya ga kai haka nan, ga da kai haka, mu kamar manyan da muka zo da su, ranka da bai kamata kai haka ba, bai kamata kai haka ba." Ya ce, "Wallahi aikin gwamnati in dai haka yake da wahala, wallahi zan ajiye." Haka kuma ta tabbata ya ajiye. To ashe yana da nashi muradu na daban kenan. Yau sai gashi ya zama gwamnan jihar Niger. Amma abubuwan da ya kamata a ce gwamna shi ya yi, amma abubuwan da sun gagare shi. Wanda ya ce ban iyawa saboda kamar abin da muka fuskanta a lokacin, kamar adalci ne ke ganin ba a gudanarwa da ya kamata. Saɓanin shi gashi Allah ya kawo shi.
Sai kuka ɗauka idan ya zama gwamna, Jihar Neja ta yi.
Yawwa. Jihar Neja social university.
To bari in dawo gare ka, Lalan. An yi, ban sani ba dai, ga rigingimu nan. Mu dawo daga gwamnatin tsakiya ɗin. A ɗan takarar ku Atiku Abubakar, ana zargi ne ma dai ake in ce wataƙila bai tabbata ba dai a yadda kafafen yada labarai ke ruwaitowa cewa an kai masa hari. Wai wai wai, kai ya ka bincika wannan?
Malam Umar, wannan ba zargi ba ne, domin an yi a Kaduna kuma an yi a Maiduguri.
Na Kaduna ma zargi ne.
Ai ba ya wuce zargi, ai an tabbatar da ai su hukumomi su hito su ce ba ai ba, hukumomin tsaro su hito su ce ba ai ba. Ai kowa san an yi wannan. Daidai da shi dan takarar ya hito ya faɗa ma duniya cewa an kai mishi hari. Duk wata kafar yada labarai, daidai da shi shugaban wanzar da zaman lafiya tsakankanin 'yan takara, shi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Abdulsalam Abubakar, mun rubuta mishi takarda ta koke.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Ko mun rubuta takardu daidai da doka ta tanada, domin mu jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai son zama lafiya, kuma jam'iyya ce wadda su wa'anda suke shirya wannan sun tabbatar da tasu ta ƙare a siyasa, domin duk wanda ke shiga cikin talakawa yake ziyartar jihohin Najeriya ga baki ɗaya, dan APC bai san abin da zai gaya ma talaka ba. Shi yake ba su ƙwarin gwiwa za a su hidda husuma a wannan lokaci. To kaga a matsayinmu na shugabanni kuma waɗanda muke biyayya ga doka, kaga ba za mu iya ɗaukar doka a hannu ba, amma muna jawo hankalin jami'an tsaro su shiga cikin wannan al'amari, su duba yiwuwar yi mana adalci. Ta yaya za su mana adalci? A kamo waɗanda suka yi wa'annan aiki a hukunta su. Amma idan yau gwamna na da mulki
Amma akwai isasshen lokaci da za a yi haka?
Ya akwai isasshen lokaci mana. Ai ba a je, ai ba gama yawon ba. Yanzu idan hukumomin tsaro suka bar wannan abu saki, gwamnan Maiduguri na jam'iyyar APC ne, dan takarar mu na jam'iyyar PDP ne. Idan dan takarar wata jam'iyya ya je jam'iyyar da ba jihar da ba tasa ba aka mishi irin wannan, zai ji daɗi? Yau ka ɗauka jihar Katsina. Jihar Katsina jiha ce wadda duk duniya yanzu ba inda ake PDP irin jihar Katsina.
A'a.
Duk duniya.
Jihar
Jihar ta shugaban kasa, shi yasa ni ba kwatance da ita. Yau dan takarar kansila ko dan majalisar jiha yana iya tara taron da shugaban ƙasar jam'iyyar APC ba zai iya tara shi ba a Najeriya. Ka je ka ga taron da aka yi a Jibiya, ka je ka ga taron da ake yawan yi ana karɓar mutane. Wannan tsohon sakataren gwamnati ma da ya bar jam'iyyar, ka je ka ga yadda Najeriya ta girgiza a jihar Katsina. Duk wani dan APC a Najeriya wanda yake dan jihar Katsina ne, hankalin shi ya tashi. Shi gwamna da kanshi ba ji kalaman da ya ba. To wannan shi ya tabbatar mana da cewa jam'iyyar PDP rantsuwa kawai Atiku yake jira. Wannan bita da kullun siyasa ce wadda take tabbatar mana da nasarar Atiku Abubakar a wannan lokacin. Ka ɗauka kamar wanda kace zargi, mu a jihar Zamfara ai dan takarar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya je ya yi taro kuma an kai mishi hari. Ko mun sanar da jami'an tsaro cewa an kai mana hari, kuma mun tabbatar musu da cewa za mu yi wannan taro, kuma bai saba doka ba.
Kuma ba a yi komai
ba. A yi komai ba. Da haka shi yasa ka ji na gaya ma wannan ba zargi ba ne. An idan wani na ganin cewa yana da madafun iko, domin bari in gaya ma Malam Umar, gwamnonin Najeriya Suna da wani ƙarfi da ya wuce hankali, domin ya kamata a sake diba kundin tsarin mulkin ƙasa. Wannan ƙarfin da gwamnoni suke yi kamar ya wuce hankali, domin shi yake ba su dama tabbata suna da rigar kariya. Da za a cire ma gwamna rigar kariyar da yake da amfani da ita, to ina ganin wannan abubuwan da ba za su faru ba. Don gwamna yana gwamna, wannan rigar kariya ita ke ba shi dama ya sata. Wannan rigar kariya ita ke ba shi dama ya yi abin da bai kamata ba. Yau in ka ɗauka ka je jihar Zamfara, gidan gwamnati ya zama gidan siyasa. Duk taron da za a yi, kaku ga a dokar ƙasa haramun ne ka yi taron siyasa a fadar gwamnati, don ba doka ba ce. Amma babu wani taro da za a yi wanda ba na siyasa ba, ba inda za a yi shi sai gidan gwamnati. To kaga ci baya ne wannan ƙasa. Ya kamata a zo a duba dokokinmu. Ya kamata 'yan siyasan ma da kansu su tsaya su yi karatun cewa wannan rashin arziki da kuke ma al'umma domin ba su da mulki a jihar su, kuma za a waya gari ba ku da mulki. Domin yau Najeriya ga baki ɗayanta, yadda jam'iyyar PDP ta samu karɓuwa, su 'yan Najeriya suna fatan idan Allah ba Atiku Abubakar wannan ƙasa, zai ɗora ta kan hanyar da ya kamata, domin Buhari ne mutumin arewa da aka zaɓa, ake ganin cewa an aza shi a sikeli. To Atiku Abubakar, tuntun mun gaya wa duniya cewa babu wani ɗan Najeriya da ya Atiku Abubakar cancanta ya shugabanci wannan ƙasar.
Za mu Mu ji watakila hujjojinka akan cancantarsa fiye da kowa.
Saboda ba mai yawa bane.
Dan Hausa, ka sha yin korafi da suka akan wannan sauyin kuɗi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke ƙoƙarin yi, amma a lokaci guda shi ma ɗan gwanin naka, shi Atiku Abubakar, ya yi ikirarin sayar da kamfanin NNPC a wancan lokaci. Yanzu kuma yana maganar ma idan ya samu nasara zai sai da duk matatun mai da muke da su guda huɗu a Najeriya. Baka ga kamar watakila duk tsari ne na Buhari ne ba ku so, wanda gashi nan shi ma yanzu ga ma labaran da muke samu cewa dala har ta fara sauka a dalilin wannan canji din, kamar yana haifar da ɗami?
To alhamdulillahi, Umar Gombe, wanga bayan da kai ya bani daɗi, saboda ba bayanin ko kuma abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke aiwatarwa ne ba mu so ba. Ai idan har za mu faɗa ma junanmu gaskiya, to ai wanga tsarin ba na Muhammadu Buhari ba ne. Ina ganin na maganan mai da ka kawo da shi na fara. Ina so ka sani yana daga cikin ɗaya daga cikin abin da kama Atiku Abubakar bakin jini a wancan lokacin, saboda ya kai shugaban ƙasa mai hangen nesa.
a wancan
Dama abin da ake so kenan, kuma jajirtacce wanda mulki yake so don al'umma su umfana, ba wai shi karan kanshi yake so ba. Yana magana koyo shi al'ummar Najeriya halin da suke ciki yake so Allah ya taimake shi ya kawo su fita daga cikin halin ha'ula'i a daga ciki. To idan Atiku Abubakar ya ce zai sai da saura, ni na gamsu da haka saboda ilimin da ke gare shi. To idan har da ya samu bakin jini a wanga kuskure ne, yanzu misali kaddarta haka ba zai yiwu ba, to wanda ke da tunani da hangen nesa zai ce lalle yan haka gare shi daidai ne, saboda abin da ya ce zai yi da aka ce bai yi daidai ba, zai kawo talauci ga ƙasa, zai mine ne. To gashi wadda gwamnatin ta hau, bayanin shi shine take aiwatarwa, amma kuma ba a daidai ba, saboda shi kamar da ya so inda abin ya kawo gare shi, tsarin da yake so dama yayi a kyakkyawan tsari ne aka yi. Sai magana canji da kai. To magana canji, domin Allah ina faɗa kuma zan ƙara faɗa, ni dai na sani wanga abu an yi shi ne a bisa talaka hanyar waje zai ɗanɗana kuɗa shi. Ban san dalilin da zai sa a yi canji akan cewa kuɗi ba su yawo ba. A misali yau wanda an san mu yayi, an san wannan mu yayi a harka ta yadda yake gudanar da ofis ɗin shi, ka saci kuɗin jama'a, shin me dalilin da zai sa ka zama surukin wanda ya sata? Kaga idan haka ne, ya kamata da Najeriya a ce akwai wani tsari da ya kamata a yau. Misali sai a ce jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar ya zama shugaban ƙasa, to ministocin da zai ɗauka, to sai a ce jam'iyya mai adawa da shi, to bari a basu. Kamar idan yanzu misali ni yana yanzu an ce an bani minista, to sai mu taso a zuwa cewa a irin yadda ake kai cewa muna murna an ba na mu, sai ba murna za ku yi ba, ku je ku taya shi kuka. Idan da tun da wanga dan jam'iyya ta, kila akwai wata alfarma da zan iya yi a jam'iyyance, ban iya taba shi da makamancin shi. An bani wani wanda ba shi ba, na sa shi a ciki. Idan na ce ka shiga taitayen ka, shi ba ma sai na ce bayar ba ya sani. To kaga idan an yi haka, ƙasa za ta zama gyare. Kai kanka idan an ce ga abin da za ka yi kafin ma a kula da kai, abin da za ka ci gaba da shi.
Amma yanzu saboda Allah, baka farin ciki da yadda Wanda suka jibge kuɗaɗe suka ɓoye suke ta fito da kuɗaɗen nan, dan da na ji ma ka shigo Abuja na aza canji ya kawo.
To alhamdulillah, har yanzu Umar Gombe, waɗanda suka jibge kuɗi, kamar irin yadda kuɗi suke aka sace su ta hankali.
Yawa, bai yi daɗi ba da ake suke dawo da kuɗaɗen.
To ai shin waye dawo da kuɗi? Sannan in ka dawo da kuɗi, na hukunci aka ma wanda ya dawo da kuɗi? Ka sani yanzu a Najeriya, ko da misali wanda ya ɗauki kuɗi, wala ba zai ji shakkan ya ɗauko sai zo da su ba, saboda ya san ba wani hukuncin za a yi mashi. Doka na kallo ya ɗauki waɗanda abu ya kai gidan shi, ba ba sani ba ne. To haka doka na kallo zai ɗauko sai kawo kuma a canza mashi ya je aje. To kaga in ka duba, babu wani ci gaba da aka samu a ciki ko makamancin shi, bayan dai abu zai ƙare a talaka ni a tawa fahimta.
To babu lokaci da za mu tafi a hutun rabin lokaci, sai dai mu zarce kawai saboda wato lokacin na hararen mu. Alhaji Sanusi, mu dawo kan batun rigingimun jam'iyyar PDP ɗin nan wanda ya kici ya kicin yau. Kuna ta cewa fa wai APC ta fi ku rigima, alhalin ana ta ganin waɗannan rigingimu baya ga Wike, yanzu ga maganan Ortom na jihar Benue, ya ma fito shi ya ce Peter Obi zai yi. Ga waɗannan G5 ɗin nan duka kowa ya ɗauki harama, wasu na ganin APC za su goya wa baya da sauransu. Duk da dai akwai jita-jita da muke ji ana cewa akwai gwamnonin APC biyar da za su dawo PDP, amma wannan wasu dai tuni sun yi watsi da wannan magana. Ya kake kallon kalaman Ortom da sauran rigingimu?
To na farko dai, Malam Umar, bari in gaya ba cewa wannan magana ba ta watsi ba ce, domin ta gwamnonin Ai gwamnonin nan da wasu tana nan suna gab, suna gab.
ta gwamnonin ba. Amma ba faɗi su waye ba.
To ya za mu faɗa muku ko su dan aje a ba su haƙuri a yaudare su? Ai suna gab. Kuma gwamnonin nan suna ɗaya daga cikin gwamnonin da suka ayyuka a jihohinsu, suka yi abin a zo a gani, sun yitar da tsarin tafiyar da mulkin da jam'iyyar APC ke yi. Amma bari in dawo kan maganar da kake yi na shi wannan gwamna na Benue. Wato shi gwamnan Benue, kamar yadda ne magana can baya na ce ya kamata gwamnoni ana rage musu ƙarfi, domin ya yi kalaman da tuntuni ya kamata yaƙi ma na iya ɓallewa. Amma jami'an tsaro ba su yi komai ba. Kuma mutumin nan daidai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ta jefa mashi wasu miyagun kalamai. To duka da ƙarshe dai ina so in gaya maka da kuma duniya masu saurari cewa su sani, shi wannan gwamna na Benue ba da kowa yake ba. Idan aka ce kai musulmi ne, baya ƙaunarka. Kawai siyasa ce ta kabilanci.
Wannan ma zargi.
Ai ba zargi bane. Ai me abe ba, ai ya hito ya ce, me ya ce wa Fulani?
Ya ce fa da baki.
Me ya ce ma Fulani?
Asalin Fulani.
Me wata kalma ya kira Fulani? Shugaban kasa Muhammadu Buhari Fulatani ne. To sai ka ce bai ciki. Wato shi wannan gwamna da kake gani, in ya isa hita jam'iyyar, in ya isa su yan G5 ɗin su bar jam'iyyar PDP in sun isa. Ai duk ƙarya ce suke yi. Babu wanda yake iya wannan, barazana ce kawai don biyan wasu bukatu.
To me bambancin rashin fita, wanda bai fita ba kuma yana da yana kwashewa?
Ai abin da ya faru shine, ai abin da ya faru shine wannan shure-shure ne bai hana mutuwa. Domin je shekaran jiya ba ga sun je Bauchi ba? Ai suna nan suna kamun kafa ya za a yi a taimaka a yahi wasu laifukan su. Amma mu mun yi tsaye tsayin daka sai sun zo sun roki 'yan Najeriya haƙuri, sai sun ba 'yan Najeriya haƙuri kurakuran da suka tafka.
Su gwamnonin?
Su gwamnonin sai sun ba 'yan Najeriya haƙuri, kuma 'yan jam'iyyar PDP a Najeriya, domin sun tabbatar da cewa kura ta kai bango. Kuma wannan kalamai da suke yi, wani lokaci ma in zaka saurare su, ni zan ɗauka cewa su wa'annan gwamnoni ma kawai ba su san ma abin da suke faɗi ba a wasu lokuta da suke kalamai, domin ya sha bamban da abin da ya faru a Bauchi. Lokacin da suka je Bauchi sun tsaya sun natsu, magana ta fahimta ta natsuwa, kaga ta sha bamban da abin da suke yi a wasu wurare, domin suna cikin hayyacinsu, suna da natsuwa a lokacin da suke wa'annan kalamai. Amma a wancan ina ganin saboda suna gidajensu ne suna furta kowane kalamai. Amma kaga irin suka je suna cewa sun zo mara masa baya da nuna jam'iyyar kuma haɗin kai. To idan ba sa da gurin zama jam'iyyar da ga su je suna so shi Bala Muhammad yana ɗaya daga cikin wanda mutanen da Atiku ke sauraro, shi yasa suke ƙoƙarin ya za a iya ba Atiku haƙuri kafin su
To amma shi ɗin ma suna da ɗan tangarɗa.
Ai wannan ba tangarɗa ba ce, tsakanin harshe da haƙuri akan samu tangarɗa.
To amma irin wannan saɓani
wannan ba wata matsala wannan babu wani saɓani. Bala Muhammad 100% yana jam'iyyar PDP, kuma duk abin da ake yi da shi ake yi.
To.
Wannan ba matsala ba ce ai, saboda dangantaka shi da Atiku, ai shi ya ba su ƙwarin gwiwa, shi Wike ya jagoranci wa'annan gwamnoni suka zo suka ziyarce shi. Kuma ai kaga sun rufe ɗaki ne. Ina gaya ma cewa wa'annan gwamnonin suna gab da fara tuba, domin ruwa so ya ƙare ma ɗan kada.
To, ɗan Hausa, wannan rigingimu da jam'iyyar PDP ta ko in ce ake gani a cikinta zai iya kai ku ga nasara kuwa? Saboda sulhu fa alkhairi ne, kuma an kasa sulhuntawa da kamar yadda Lalan ke cewa a kori waɗannan gwamnoni, koransu zai yi kuwa?
To, alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, shi sulhu alheri ne, kuma ba a gama sulhu ba, ana kuma cikin yi. Ai ka sani, in ka ga jam'iyya, kamar yanzu zan dan kwatanta maka da wata jam'iyya, kamar mai kayan marmari, wa da wa ka je na rikici a cikinta? To idan ka ga ana rikici a jam'iyya, alamar nasara ne. Sannan kuma rikici na cikin gida na PDP, ina so kamar yadda kake cewa, kamar yadda ake faɗa, mai adalci ba shine farko ba, kuma abin zai baka mamaki kafin zuwa zaɓe. Kamar yanzu misali, duk waɗanda da ake rigingimu da su, kamar yadda na shajin ana karanta ana cewa sun sa fastar 'yan takararsu amma ba a sa na Atiku ba. To kamar yanzu ka yi kirari sai ka ce ina son mamana amma ubana ya tafiye shi. To yanzu misali, yanzu su ka auna ka ji suna so mu ɗaga hannu mu roki Allah da Najeriya da jihohi duka PDP ta faɗi. To ni na kula da waɗannan gononin, kamar wani lokaci wasu maganganun da suke yi kamar ko sai ka kwankwaɗi barasa ne ka zo ka faɗi magana daga baya ka yi kirari ka daɓa maka kai shine suke yi. Amma kuma da yadda Allah, kamar da ka sani, ita PDP a koyaushe cikin neman maslaha take da 'ya'yanta, kuma in Allah yadda za a ce maslaha kafin zuwa zaɓe.
Lalan, jihar ku ta Zamfara ɗin na an sha masu kula da al'amura ko masu masana kan harkokin siyasa na ganin jihar nan tun da ta taso a daga 1999 na wannan jamhuriya ta huɗu da muke ciki, jam'iyya ɗaya talakawa suke yi wacce kuma take gwamnati. Kamar ana ga talakawa ba su da wayewan kan da suke iya kada gwamnatin da kana da imanin za ku canza tarihin nan ne?
Ai Ba ma imani ba, komai ina da shi. Ai jihar Zamfara shekaran jiya wani abu ya faru. Dan takarar sanatan da ya kowa kowa, Malam Umar, ya yi taro a hilin jirgi, ni na je wurin. Domin abin da ya faru abin ban mamaki, idan Marafa zai shigo Gusau, za ka ce shugaban kasa ne zai zo.
Shi sanatan?
Shi sanatan a can baya. Amma yanzu mota ce sai an kai ta 180 saboda share fage, ba kowa, ba kowa. Aka je hilin taron da za a yi wannan jawabai, mutane na cikin runwa, 'yan ɗaiɗaikun mutane, domin akwai masu ɗaukar kyamara. Ina gaya ma wani abin da ya faru a gabana.
Me ya kai ka taron?
Abin da ya kai ni taro domin in tabbatar maka idona, in tabbatar da cewa abin dan faɗa min aka yi, nace bai yadda ba sai na zo. Ko da na je wannan, na ga mutane cikin runwa, ga ɗan takara ya zo. Da ɗan takara ya zo, sai da ɗan jarida ya anshi abin magana ya ce ku matso. Suka ƙi matsowa, aka ɗauki naira dubu dubu aka yi fara, suka matso kan da suka tsaya wurin. To wannan ina so in gaya ma cewa jam'iyyar PDP jihar Zamfara da ta Dauda Lawal Dare, ai zaɓe ma ya ci. In Allah su ya da Dauda rantsuwa ɗaya ke jira, domin talakan jihar Zamfara an sha su sun warke, sun gane abin da ke musu ciwo, kuma sun tabbatar da cewa wannan jam'iyya ba jam'iyya ba ce, kuma sun batta. Shi yasa yanzu jihar Zamfara kullum zaka ji an ce a shi dan wanka kawai, waɗansu ne suke yaudarar gwamna, ba sa tare da kowa, ba su iya kame shi kowa, suke zuwa su ce mai yanzu kawai sai a ɗan Hausa suka wani yanzu sai a ce ma gwamna gane nan Sanusi Lala zai dawo jam'iyyar ran kai ɗaya da shi da magoya bayan shi, sai ka haɗa ya ba mu miliyan 5, kila sai su ba ni miliyan 1, su su sa miliyan 4. To abin da ake yi kenan a jihar Zamfara. Don haka jihar Zamfara babu wata sauran jam'iyya banda PDP.
To amma
Ai shi yasa yanzu in ka je jihar Zamfara da aka yi wannan hukunci, murna ake kama yi, ana watsi da kuɗi, ana hawan motoci, ana rali cewa PDP ba ta da ɗan takara. To idan babu nasara, wannan na kasancewa 'yan jam'iyya mai mulki wasu suka je suka wannan. Kaga shi ya bamu cewa jihar Zamfara an waye kuma an zo wurin, domin mun samu jajirtacce mai ilimi, dakta wanda yana da gogewa a duniya, a wayayye ne a mu'amala ta rayuwa ta ɗan adam, wanda baya buƙatar maka ya ka ce wane ne shi. Amma muna roƙon Allah da ya bamu Dauda, domin zai cire jihar Zamfara daga cikin halin da take ciki.
Domin sauran jihohin da muke tare da su sun mana zara, amma ga alhamdulillah kullum muna godiya ga Allah da ya bamu wannan jajirtacce da Dauda Lawal Dare, yana gab da an san ragamar wannan mulki ta jihar Zamfara domin sai ta jihar.
To bari na yi addu'a cewa Allah ya ba mai rabo sa'a, wataƙila in ka gamsu da wannan addu'a. A ƙarshe, ɗan Hausa, jihar Nejan nan babu wasu fitattun mutane ma na jam'iyyar PDP da ake ƙirji da su. In ka ɗauke Mu'azu Babangida Aliyu, ni dai ban san akwai wani jigo a Niger wanda ake ji da shi ta yadda za ku iya karɓe jihar a wannan shekarar ba.
To alhamdulahi, kamar da ka faɗa To kamar da ka faɗa, babu jigo a jam'iyyar PDP.
mintoci 2 da
Kamar kai mai faɗa ne baka hange shi ba, kamar tun da ka kawo Dr. Mu'azu Babangida Aliyu, ai shi jigo guda ma na ƙwarai ya hita yuyu. To in ka ce haka dan, to shi ita APC wane ne jigon? Ina so bari in gaya maka magana jigo. Mu ɗauka babu wanda ya kai gwamna. To yana takarar sanata, amma ya ce bai zuwa wurin kowa. Menene dalili da yasa in idan ka kyautata abubuwan da ya kamata, ko a saboda ayyukan da ya mana ne mun ji daɗi shi yasa ba sai ya je wurin mu neman alfarma ba? Ba mu sani ba.
Ba zai je neman ƙuri'un.
Ya ce ba zai je neman ƙuri'a wurin kowa ba. An kuma yi haka tun wajen primary election, kamar dai shi bai so ne suka kaga shi da ƙarfi. Duk da mun ga an ɓoye delegate ga da sauran ɗan takara ya ga su, balle ma ya magana da su. An riga an ɓoye su, baka san ma ina suke ba, saboda ka san muna da ɗan takarar rep Idris Abdullahi Mai Sola, abin da ya shekara 16.
Gidansa nan kusa da mu.
Shekara 16 ya yi. Akwai wani shiri da ake a gidan rediyo na Kwantagora, Landmark. Akwai wanda ya sa ₦80,000 a shekara 16, yana so da rana ɗaya tak da ya ce ya miƙe a majalisa ya gan shi ya yi magana, a bashi ₦80,000 ɗin nan.
Bai taɓa yi ba.
Bai taɓa yi ba. To mutanen gari suka zo suna faɗa gani, shi yasa sai nace maka to shiri ya bambanta. An kai wajen gwamna bai so ya ga ko tawaga Mai Sola haka nan. To an waye gari an haɗe, Mai Sola shine ke komi na Lolo a matsayin sanata. To alhamdulillah, kamar da kake faɗin jigo, mu mun samu jigo ba ma guda ba, saboda mun fitar da 'yan takara masu nagarta na ɗan takarar sanata da na ɗan takarar da muke da shi. Abinda gidansu aka taɓa ya shugaban ƙaramar hukuma a Niger State ba taɓa samun wanda ya haka ba, marigayi Alhaji Sani Shehu.
To dan Hausa, zan dakatar da kai a nan saboda ƙurewar lokaci da lokacin da aka ɗebarwa shirin yayi. Muna godiya malamai da wannan guduma da kuka bamu a wannan safiya da muka tattauna da ku. Masu kallo, da fatan kun bibiyi wato wannan tattaunawa daga farko har zuwa ƙarshe, inda a yau dai kun yi tozali da yan gwagwarmayar mu da ke kira koyaushe suna ba da guduma a wannan tasha ta Kaftan TV Hausa. Yau kuma mun tattauna dai, kun ji an barje wato gumi akan abin da ya shafi PDP. Amma idan akwai su Usman Kano, wataƙila 'yan APC da sauransu za su zo su ma su tattauna. To muna maraba da shigowar kowa. To a madadin su bakin namu kamar a wato Sanusi Lala daga Gusau da kuma shi Abubakar Dan Hausa daga jihar Neja, a madadin Fa'iza da muka fara gabatar da shirin tare da ita da kuma sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku kamar yadda kuka gan shi a halin yanzu. Ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Ma'asala.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan.